Manya-manyan gidajen rediyo na duniya baki ɗaya. Wayanda suke rayuwa a nahiya na Afirka kuwa, su ma dukkaninsu ko ina kake za a saurari wannan shirye-shirye. Kuma alhamdulillahi, a farkon fari za mu soma wannan shirye-shirye ne ƙarfe 8:30 na safiya agogon Najeriya zuwa ƙarfe 9:30 na safiya agogon Najeriya, shirin awa ɗaya. Ina fata al'ummar musulmi za su yi amfani da wannan gida na Manara Radio don kyakkyawar rayuwa mai albarka, su gyara rayuwar iyalinsu, su gyara rayuwar kansu, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku masu imani, ku kare kawunanku da iyalanku gabarin shiga wuta. Ta yaya za ka kare kanka da iyalinka gabarin shiga wuta? Sai ka tsaya ka karanci addini, sai kuma ka karantar da iyalinka addini, ko ka kai su makaranta su karanto addini. To ta hanyar Manara Rediyo, a ƙarƙashin wannan akwatin radiyo za ka karanci da yawa daga cikin darussa da Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi suka karantar da kai zamantakewa ka tsakaninka da iyalinka, zamantakewa ka tsakaninka da makwabtanka, zamantakewa ka tsakaninka da iyayenka, zamantakewa ka da abokanan zama, hatta waɗanda ba musulmi ba. Za ka san hakkoki na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine babban haƙƙi na farko, kar ka sanya wa Allah kishiya. Qur'ani ya tabbatar mana Allah subhanahu wa ta'ala baya yafewa kowane irin laifi, yana iya yafewa in mutum ya koma zuwa ga Allah, in Allah ya ga dama ya gafarta mishi. Amma Allah baya gafartawa duk mutumin da ya mutu yana shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.